To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan tasha ta mai suna Kasuwar YouTube, wacce tasha ce da take kawo muku abubuwa da suka shafi YouTube kawai. Saboda haka idan ka kasance da wannan tasha, ko kuma ce idan ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha, za ka dinga samun duk wasu abubuwa masu muhimmanci da suke da alaka da YouTube ko kuma da suka danganci YouTube. Wanda a yau insha Allah mun zo muku da wani muhimmin abu wanda kamfanin YouTube suka kawo, ya zama na cewa abin ya zama kamar sauƙi ne, ko kuma in ce an sauwaƙa mana wajen yin wasu abubuwa cikin sauƙi. Abin da nake nufi a nan, kamfanin YouTube da akwai abubuwan da dole za su ce maka sai ka shiga ta Chrome ko kuma sai ka shiga wasu gurare, ko su ce dole sai a YouTube Studio ko kuma wani abu makamancin haka. Wanda yanzu YouTube sun kawo wannan abu ya zama cikin sauƙi, zaka iya yin sa ta cikin manhajar ka ta YouTube kamar yadda kake buƙata. Wanda insha Allah abin da zamu nuna muku a yau shine yanda zaka saka banner ta cikin YouTube ɗinka, ba wai dole sai ka yi amfani da YouTube Studio ba. Mutane da yawa za su ce, ta yaya zan saka banner ta cikin YouTube ɗina ba tare da na yi amfani da YouTube Studio ba? To yau insha Allah a cikin wannan video za mu nuna muku yanda za ka saka banner ta cikin YouTube ɗinka, wanda kun sani a baya cewar sautari mutum zai shiga yana so ya saka banner ta cikin YouTube ɗinsa, amma sai ya ga gurin babu damar sawa. Wanda yanzu kamfanin YouTube sun riga da sun yi updating akan cewar za ka iya sa banner ta cikin YouTube ɗinka. Wanda yanzu abin da za mu fara nuna muku shine za mu shiga cikin manhajar Chrome ɗinmu, wanda a cikin manhajar Chrome ɗinmu za mu ɗauko background wanda za mu yi amfani da shi wajen haɗa banner mu. Ɗauka yanzu mun shigo cikin Chrome ɗinmu kamar haka. Zaka zo ka nan gurin sai ka yi searching, misali za ka iya rubuta YouTube banner. Bayan ka rubuta YouTube banner kamar haka, kawai sai ka yi searching. Bayan ka yi searching kamar yadda kake gani, gashi nan an watso maka hotunan banner kala-kala, sai wanda ka zaɓa, wanda anan zaka iya zaɓar background ɗin da ya maka ko kuma background ɗin da kake so ka yi amfani da shi wajen haɗa banner ɗinka. Kawai sai ka yi clicking a kai. Misali yanzu za mu yi amfani da wannan yellow ɗin kamar haka. Bayan mun yi kamar yadda kuke gani, gashi nan ya buɗe. Kawai za mu yi clicking a kansa, ko kuma ce za mu danne a kansa, inda zai watso maka waɗannan zaɓuka kamar yadda kake gani. Kawai sai ka yi clicking a wannan gurin da aka rubuta download. Kana yin clicking kamar yadda kake gani, yanzu ya riga da ya yi maka downloading ɗin wannan banner, wanda a ciki zaka iya zaɓar wata idan wannan bata maka ba. Zaka iya shigar kowace kake so ka zaɓa, ka zaɓi duk wacce kake so. Misali yanzu ka ɗauka wannan ce ta yi maka, ita ma zaka iya zuwa kamar haka, kamar yadda kake gani, ka zo ka yi clicking akan ta haka, inda za a watso maka wannan gurin, sai ka yi downloading. To bayan ka gama downloading ɗin banner ka kamar yadda kake gani, ma'ana ka gama downloading ɗin background ɗin da kake so ka haɗa banner ka, kawai zaka zo ka shiga cikin PixelLab ɗinka kamar haka. PixelLab kamar yadda kuka sani guri ne wanda yake baiwa kowa damar haɗa hoto ko kuma in ce thumbnails da zaka ɗora akan bidiyon ka ko kuma ka haɗa banner, inda bayan ka shigo cikin gurin zaka zo ka danna wannan 'yan ɗigo-ɗigon guda uku. Bayan ka danna, kawai zaka zo ka wannan gurin da aka rubuta image size. Bayan ka danna zai watso maka kamar haka, sai ka danna wannan gurin da aka rubuta custom, inda kana danna kawai zai watso maka wasu zaɓi kamar haka, sai ka zaɓi wannan gurin da aka rubuta YouTube channel banner. Bayan ka yi clicking kamar yadda kake gani inda aka rubuta wannan YouTube channel banner ɗin, sai ka danna OK, inda zai mayar maka hoton kamar haka kamar yadda kake gani. Sai ka zaɓi a cikin nan gurin kamar yadda kake gani, gashi nan wannan gurin zaka clicking a kansa. Bayan ka yi clicking zaka zo ka sai ka shiga wannan gurin da aka rubuta from gallery. Bayan ka yi clicking zai watso maka kamar haka, inda zaka shiga ka shiga gurin hotunan ka, ko kuma in ce maka inda zaka shiga gallery ɗinka, inda zai watso maka kamar haka, sai ka shiga gurin da aka rubuta download ɗin nan. To ka ɗauka wannan ita ce background ɗin da ka ɗauko kake so ka haɗa banner ka. Kawai zaka zo ka nan gurin sai ka danna wannan gurin da aka yi alamar good, inda zai buɗe maka kamar haka. To kamar yadda kuke gani, yanzu za mu haɗa banner a nan kamar yadda kuke gani, sai mu je mu sa muku ita a gurin. To yaya ake haɗa banner? Yanzu za mu nuna muku yadda ake haɗa banner cikin sauƙi. To bayan ka haɗa banner ɗinka, ka zo ka yi saving kamar haka kamar yadda kuke gani, kawai za ka fito sannan ka zo ka tafi zuwa cikin YouTube ɗinka. Misali kamar yadda kuke gani, bayan YouTube ɗinku ya buɗe kamar haka, kamar yadda kuke gani gurin wannan circle ɗin, za ku zo ku yi clicking akai. Bayan kun yi clicking zai buɗe muku kamar haka. Bayan ya buɗe muku kamar haka, za ku zo ku yi clicking a wannan gurin da aka rubuta your channel. Bayan kun yi clicking zai zo zai buɗe muku kamar haka kamar yadda kuke gani. Ga wani guri inda aka rubuta edit channel kamar yadda kuke gani, kawai za ku yi clicking kamar haka inda zai buɗe. To.
To da idan ka zo ka wannan gurin, ba za ka ga wannan alamar ta kyamara ba. Kamar yadda kake gani a daidai wannan gurin, ba za ka ga wannan alamar ba, amma yanzu kamfanin YouTube sun saka wannan alamar, ta yadda hakan yana nufin za ka iya saka banner ka ta cikin YouTube, ba wai dole sai ka yi amfani da Chrome ba. Bayan ya bude muku wannan fuskar kamar yadda kuke gani, abu na gaba da za ku yi a nan shine za ku yi clicking akan wannan alamar ta kyamara, inda kuna yin clicking zai watso muku waɗannan zaɓi guda biyu, inda zaka zaɓi na ƙasa gurin nan da aka rubuta "Choose from your photos". Bayan ka yi clicking zai bude maka kamar haka. To wannan na farkon da kake gani shine banner ka, wanda idan ka danna zai watso maka kamar yadda kake gani haka. To yanzu kamfanin YouTube sun baka damar da zaka iya zaɓar iya adadin faɗin yadda kake so ka sa banner ka, saɓanin yadda yake a Chrome, dole sai yadda suka ga dama, sai yadda suka sako maka. Saboda haka za ka yi ta shan wahala, ka je ka yi ta yin banner ba ta yi, sai ka je ka sake yi, da haka za ka samu ka yi wacce za ta hau daidai. Amma yanzu kamfanin YouTube sun baka damar da za ka iya zaɓar iya yanayin faɗin da kake so banner ka ta kasance. Saboda haka kamar yadda kuke gani, za ka seta banner ka yadda kake so, inda bayan ka gama setawa kawai za ka danna wannan gurin da aka rubuta "Save", inda kana dannawa kamar yadda kake gani za ta watso maka fuska kamar haka, inda za ka ga banner ka ta hau yadda kake so. To wannan ita ce hanya mai sauki da kuma in ce muku ci gaban da kamfanin YouTube suka kawo, sabanin yadda da ake shan wahala wajen saka banner. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce fuskar channel ɗinmu. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan banner ta hau yadda ake bukata cikin sauki, wanda sabanin da zaka iya zuwa ka kirkiri banner kai ta shan wahala, kamfanin YouTube ba za su barka ka daidaita ta yadda kake bukata ba. Amma yanzu kamfanin YouTube sun ba da damar da zaka saka banner ta cikin application ɗinka na YouTube, kuma za ka zaɓi adadin faɗin yadda kake so ka sa banner ka, saɓanin da za ka yi ta yi, kai ta yi, kana shan wahala ba ta yi, sai ka je ka sake. To wannan ita ce hanya mai sauki kuma da in ce muku ci gaban da kamfanin YouTube suka kawo, wanda yanzu muka kawo muku a cikin wannan channel tamu mai suna Kasuwar YouTube. Saboda haka idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa wajen yada bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taba ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wani sabon aiki. Mun gode sam.